Jami'an tsaron ƙasar Nijar masu suna JNN, Garde Nationale du Niger, sun yi nasarar daƙile wani babban hari da 'yan ta'adda suka yi ƙoƙarin kaiwa a ofishin haraji na ƙasar jamhuriyar Nijar wanda yake cikin jihar Tillaberi a cikin garin Makalondi, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai. Ga yadda lamarin ya wakana dalla-dalla. Wasu mahara masu ɗauke da makamai sun yi yunƙurin kai wani hari a ofishin wato karɓar haraji da kula da wasu abubuwa na ƙasa wanda yake jihar Tillaberi a ƙaramar hukumar Makalondi. Jami'an tsaron sun yi nasarar daƙile wannan hari ne lokacin da 'yan ta'addan suka yi ƙoƙarin kai hare-hare a wannan ofishin da kuma ƙwace wasu abubuwa mallakin gwamnati da kuma kwashe wasu takardu wanda suke da muhimmanci ga jami'an tsaro na wannan yankin. Al'amarin ya ritsa da wani sananne ko kuma wani rikakken ɗan ta'adda wanda aka ɗauki tsawon lokaci ake nema, wanda ya ƙware wajen dasa bama-bamai a hanyoyin da jami'an tsaro da fararen hula suke zirga-zirga a ƙananan hukumomin Makalondi, Torodi da kuma Kobaki. Wannan ɗan ta'adda ya ɗauki tsawon lokaci na gudanar da ta'asa mai suna Lukman, wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana cike da shi a cikin sassa daban-daban na cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ga masu bibiyar labaran kafofin yaɗa labarai na ORTN, suna yawan jin yadda ake dasa abin fashewa a cikin wannan ƙananan hukumomin wanda wuraren hula da masu zirga-zirga akan hanyoyi na yau da kullum suke cin karo da fashewar abubuwan fashewa, wato a Hausance bom kenan, a kan hanyoyinsu na zirga-zirga, musamman ma a wannan ƙananan hukumomin wanda yake cikin jihar Tillaberi. To za a iya cewa a yanzu dai insha Allahu an kawo ƙarshen wannan matsantsalin, domin mutum ɗaya ne dama ma ya ƙware wajen wannan aikace-aikace wanda jami'an tsaro sun samu bayanai da dama a kan shi, inda sai a wannan lokaci Allah ya ba su nasarar kama shi. A cikin wannan al'amari dai jami'an tsaro ba su ƙasa a gwiwa ba, inda suka buɗe ma 'yan ta'addan wuta, inda daga bisani kuma suka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda guda huɗu daga cikin maharan wanda suka yi ƙoƙarin kawo hari a wannan ofishin. Haka zalika sun yi nasarar kama wani mutum guda wanda ya ƙware wajen satar mutane domin neman kuɗin fansa a cikin ƙauyukan na Tillaberi. Kuma haka zalika sun yi nasarar kuɓutar da wani ƙaramin yaro wanda ake tsare da shi a wani sansani, inda jami'an tsaron suka yi amfani da bayanai na kai da kai wanda suka samu daga bakin 'yan ta'addan, kamar yadda aka bayyana a jaridu. Wannan ba shine karo na farko ba, amma wannan babban nasara ce wadda jami'an tsaron suka samu wadda ta taka rawar gani sosai da sosai wajen daƙile harkokin ta'addanci a cikin jihohin. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun ƙara ƙarfafa alaƙar su da fararen hula wanda suke zaune a wannan yankunan, musamman ma a ƙananan hukumomin da 'yan ta'adda suke zirga-zirga. Inda jami'an tsaron suka nuna ma 'yan gari kan cewa babu wani bambanci tsakaninsu da su, kada su ɗauke su a matsayin wata baƙuwar huska wadda za su ringa jin tsoron bayyana musu abin da ke damun su. Baya da haka jami'an tsaron sun nuna musu kai tsaye akan cewa su ƙarfafa alaƙa tsakaninsu da fararen hula. Haka zalika shugabannai na ƙungiyoyi daban-daban na cikin jihohin sun yi na'am da wannan ƙuduri wanda jami'an tsaro suka kawo. Haka zalika sun bayyana cewa su ma a matsayinsu na shugabanni da jagororin al'umma za su taka rawar gani wajen ƙara wayar da kan al'umma akan su ba da haɗin kai domin a ci gaba da yin wannan aiki da aka ɗauko, wanda a halin yanzu za a iya cewa an gano bakin zaren. Wanda 'yan kwanakin nan idan za a ƙirga nasarar da jami'an tsaro suka samu tana da yawa. Haka zalika a karo na biyu a jere a wannan yankunan guda biyu, wato jihar Tillaberi da Doso, an yi nasarar daƙile hare-hare guda biyu wanda hare-hare ne dukkan su masu matuƙar hatsari. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen hallaka 'yan ta'addan da suka yi ƙoƙarin kawo wannan hare-hare. Saboda haka za a iya cewa an gano bakin zaren wajen samun matsantsalin da ake samu ko kuma barakar da ake samu tsakanin jami'an tsaro da fararen hula. Wannan yana zuwa daidai lokacin da shugabanni da ministoci na cikin jiha suke ƙara kira ga 'yan ƙasa a ci gaba da waye ma kai, wato a ci gaba da waye kan 'yan ƙasa, musamman ma ga al'umma mazauna karkara wanda yawanci su ne suke da ƙaramin sani akan abin da yake wakana na harkokin ta'addanci a cikin ƙasa da ƙasashen duniya. Sai dai jami'an tsaron sun bayyana cewa kafin 'yan ta'addan su kawo hari a ofishin na wato a ofishin na haraji wanda yake cikin garin na Makalondi, sun dasa wani abin hoshewa wanda ya sanadiyar mutuwar fararen hula guda biyu a cikin jihar, wato a bakin hanya wanda ya fashe da mota, wato wanda mota ta taka daga bisani ya fashe. Baya da haka kuma sun tura saƙon ta'aziyya kai tsaye ga iyalan wanda suka rasu, kuma muna fata Allah Ubangiji ya sanya aljanna ce makomar su, Allah ya amshi shahadar su. Baya da haka kuma sun ci gaba da kira da jajanta ma al'ummar ƙasa a duk inda suke wanda wannan abu ya faru da su. Baya da haka sun ci gaba da ɗaukar alƙawari da lasar takobi kan cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za su samu, wato za a samu wadataccen zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasa. Kuma da haka suka ci gaba da kira akan cewa 'yan ƙasa kada a gaji abin da aka saba na addu'a da kuma sanar da abin da ba a yarda da shi ba da zarar an gan shi, ba sai lokaci ya ƙure ba.
Wato a yi amfani da ƙanƙanuwar dama idan aka samu a duk lokacin da aka ga wani baƙuwar huska ko kuma wani abu wanda bai kwanta ma 'yan ƙasa a rai ba, su sanar da ofisoshi ko kuma shugabanni wanda suke kusa da su domin a yi ƙoƙarin ɗaukar mataki a cikin lokaci.